أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، ما بعد. إن السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da wani wato abu mai faranta zuciya wanda kai tsaye ma iya kiransa da suna albishir ga dukkan mabiya Alfurqan wal Huda TV da ma dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya, saboda abin da yake da alaka da wannan tashar yake da alaka da addinin musulunci gaba ɗaya. Wataƙila za ku iya tunawa shekarun baya akwai lokacin da muka kama muku koke cewa wani bawan Allah ya kama da korafin cewa baya haihuwa. Yanda abin ya faru kuwa, wannan mutum yana jamhuriyar Benin, ya kira mu a waya inda ya turo da tallafi na kuɗi, ya ce yana so a je a ba marayu a yi masa addu'a, yana da wata matsala. Lokacin da muke magana yana kuka, ya ce matsalarsa shine baya haihuwa. Ya ɗauki lokaci. Daidai da bayanan da ya mu a wancan lokacin, abin da zan iya tunawa, dukan wasu matakai na a haihun an iya ɗauka. Dama dai galibi idan mutum baya haihuwa ta za a je a ga likita, a yi magani, a yi duk abin da za a yi. To cikin ikon Allah shi duk an yi wannan, Allah bai bashi haihuwa ɗin ba. To sai ya zo same ni, ya kira ni, ya talloro tallafi, ya ce a ba marayu a masa addu'a akan Allah ya bashi haihuwa. Wannan shine abin da muka yi, muka samu marayu muka raban musu, muka kuma buƙaci su yi addu'a ga shi wannan bawan Allah, wato Ubangiji subhanahu ta'ala ya bashi haihuwa. Kuma a group mun gaya muku a YouTube, ina ji mun faɗa muku a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu, muka ce ga ɗaya daga cikin ƴan uwa mabiya Alfurqan Huda TV yana buƙatar addu'a. Na tausaya masa, damuwarsa shine bai taɓa haihuwa ba, kuma ya jima da yin aure, a taƙaice ma dai matansa biyu, amma bai taɓa haihuwa ba tsawon lokaci. Saboda ɗabi'a ce, idan kai aure na farko macen ba ta haihu ba, akan sa ran in ka aure ta biyu ta haihu, ita ta biyun ta haihu, ko dai samu rabo gaba ɗaya ko ita ta biyun ta haihu. Wani lokacin akan samu jinkirin haihuwar daga wajen ita ta farkon ne. Idan ka motsa wa mahaifarta kishi, sai ita ma ta samu rabo. Misali suka ce in kai aure wai kamar ka motsa mahaifarta kishi ne, sai ita ma ta samu rabo. Akan samu irin wannan. Yayin da wani lokacin zaka samu wato ko kayan dama ita Allah ya kaddara ba mai haihuwa ba ce. Yayin da wani lokacin za a je a ce daga ɓangaren shi mutum ne haka Allah ya shi ba haihuwa, kamar da Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuran wa inatha, ya ce waj'al man yasha'u aqima. Yana ba wanda ya so ƴaƴa mata, ya ba wanda ya so ƴaƴa maza, ko ya cakuɗa musu maza da mata. Yana kuma mayar da wanda ya so ya zama bakarari wanda baya haihuwa. To cikin ikon Allah, wannan bawan Allah ya duba girman musibar a ce mutum ba shi da ɗa, ya zo ya nemi a masa addu'a akan Allah ya ba shi ɗa. Cikin ikon Allah, bayan kun yi addu'a, mun yi addu'a, marayu sun yi addu'a, kuma kun yi addu'a, dan a lokacin na ga addu'o'inku, mutane sun yi masa addu'o'i. To ƙarshen al'amari Allah Ubangiji ya amsa addu'a, ya kuma ba shi ‘ya'ya har guda biyu, duka matansa sai da suka haihu. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shi ne wannan bawan Allah, sai dai mun rufe fuskarsa kamar da ya nema. Waɗannan su ne ‘ya'yan su, mun rufe fuskar su. A dukan su guda biyun nan ‘ya'ya ne da Allah subhanahu wataala ya bashi albarkacin addu'a da aka yi, musamman albarkacin kula da marayu. To wani abun ban sha'awa, ya ƙara kira na, ya ce yanzu haka Allah ya ƙara bashi wasu ‘ya'yan banda waɗannan, yanzu za a musu ƙanni. To wani abun ban sha'awa kuma ma da na albishir, cikin ikon Allah da ya duba girman hajamin wannan ni'ima ta same shi ne ta dalilin marayu. Wani alkhairi yayi wa marayu ne bukatarsa ta biya, kuma Allah ya biya masa buƙata. Sai ya ainihin ɗauko wasu marayu mutum biyu ya mai da su gidansa. Yanzu haka magana da nake muku, akwai marayu guda biyu, shi yake ciyar da su, yake kula da su. Yace yayi haka ne don nuna godiya ga Allah, duba da ta dalilin maraya Allah ya ba shi haihuwa, zai riƙe waɗannan marayu a gidansa. Ba shakka wannan alkhairi ne babba, kuma wannan ya cancanci Allah subhanahu ta'ala ya cancanci wato ya zama abun koyi ga al'umma. Shi yasa muka gaya muku, duk wanda yake da wata buƙata ya dingi taimakon maraya. Duk wanda ku ya kula da maraya, to ya buɗe kansa sababin arziki na duniya da na lahira. Ba shakka kula da maraya yana ɗaya daga cikin mafi tsadar hanyoyi da ake ganin biyan buƙata, Allah yake taimakon bawa. Ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Shin ana taimakon ku a azurta muku in ba dan albarkacin kuna taimakon masu raunin cikin ku ba? Mana daga cikin sababin Allah ya azurta mutum, mutum ya kasuwarsa buɗe a kasuwarsa, ya ga buɗe a aikinsa, ya ga buɗe a sana'arsa, ya ga albarka a nemansa, kuma Allah ya riƙa taimaka masa. In tsautsayi ya zo, Allah ya riƙa kaɗe masa. Asara ta zo, Allah ya riƙa kaɗe masa.
Daga ciki akwai mai taimakon marayu. Mutane da dama sukan taimaka wa maraya. Lokacin da za su ainihin taimaki maraya, wala Allah shedan zai kiriya musu za su fitar da dukiyarsu. Wani lokacin ma bayan sun ba da, shedan zai kiriya musu su ba su ga wani buɗi ba. To abin da ba su sani ba, dalilin wannan taimakon maraya da suka, Allah kaɗai san irin bala'in da Allah ya tunkuɗe musu. Domin ca akai hal turzaquna wa tunsarun, shin ana azarta ku a taimaka muku ba dan kuna taimakon masu raunin cikin ku ba? Illa bi du'afaikum, albarkacin taimakon masu raunin ku Allah yake azurta ku ya taimake ku. To daga cikin taimakon da Allah zai ma, fitintunu nawa ne na rayuwa zaka ji can ya faru, can ya faru, kai bai faru da kai ba. Allah kaɗai san taimakon da Allah ya maka ya tsallaka da kai daga waɗannan fitintunu. Asara nawa ce take tahowa, kai kanka ka san da ta sauka akan ka da ka kaɗe, amma sai Allah ya kaɗe maka ita, yayin da wani lokacin za ta zo maka da sauƙi. To Allah kaɗai san irin musibin da Allah yake kaɗewa bawa, yake taimakon da yake masa ta dalilin wato taimakon marayu. Sannan in ba a baka a dukiya ba, za a iya baka albarkar 'ya'yanka da zuriyarka, ai ta ba su wadatacciyar lafiya, a riƙa ba su shiriya lokacin da 'ya'ya suke kangarewa, albarkaci rayuwarsu duk ta dalilin abin da kai. Wa kana abuhuma salihan, wanda Allah ya ba mu labarin na Annabi Musa, tafiyar da yayi tare da Khidir a cikin ruwa. Ai kun ga da ya je wani gari ya ga katanga za ta faɗi, sai Allah ya ba da labarin cewa a ƙarƙashi akwai taskar waɗannan mutane, kuma ubansu mutumin kirki ne, ana fata in sun girma su taso su cire wannan arziki nasu. To kaga da me aka kafa hujja wajen taimakon su? Da abin da baban su yi. To daga cikin alkhairin da Allah zai ma albarkacin taimakon marayu da ma dukkan sauran ayyukan alkhairi, Allah albarkaci zuriyarka ta inda baka zato. Su taso su ta ganin nasara a rayuwa, ba su yi wa Allah komai ba. Lokacin da wasu ke faɗuwa su su tashi, sanda wasu ke asara su su samu nasara, ya zama to ba su haɗu da tsautsayi da asara ba, albarkacin mahaifinsu ya tsaya kula da marayu, yayi kaza yayi kaza. Sanda kake baka san Allah zai kai ma wannan abin can ba. Sannan kai ma a kaddarar ka ta gaba baka san irin bala'i da musibin da Allah ya za su same ka ba. Albarkacin ciyar da marayu sai Allah ya tunkuɗe maka wannan bala'i. Duka nasoshi sun tabbatar da yadda ciyar da maraya yake taimakon ɗan adam a duniya, yake taimakon ɗan adam a lahira. Daga cikin nassoshi na Alƙur'ani mai girma wanda suke nuna mana falalar ciyar da marayu, cewa me ciyar da maraya yana daga cikin sababin shiga aljanna. Allah ba mu sifofin aljanna, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci tare da suna so. Galibi dan adam in zai ba da dukiyarsa yakan ji yana son abarsa. To dama irin wannan sadaka ita aka faso, wacce ka ba da kana so ka ɗauka ka bayar, ba abin da baka buƙata ba. Suna bayarwa ga miskinan, miskini da yan prison wanda aka daure su je su yanta, musamman wanda bashi ya kai an daure ko wasu dalilai haka, wanda ba zaluntar wani ba ne galibi. Wa asiran da miskinan wa yatiman wa asira, suna kula da yatimi, wato miskini abin tausayi kamar talaka kenan, da maraya da kuma ɗaurare. Haka zalika yana daga cikin alkhairan da ciyar da marayu ke jawo dan adam shine maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da tabbata a hadisi, manzo Allah ya ce ana wa kafilal yatimi ka hatain, wato da ni da mai kula da maraya, wanda ya reni maraya, ya ɗauki maraya ya kula da shi, kamar haka muke, ma'ana a gidan aljanna. Maza hannayensa guda biyu ya nune da su. Me yasa Annabi ya ce haka suke da maraya? Ma'ana yana nufin makwabcinsa ne a gidan aljanna. Saboda shi wanda ya ɗauki nauyin maraya ya yi wata irin ɗabi'a, kamar da Alhafiz Ibn Hajar ya faɗi, wato wata irin ɗabi'a irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galibi masu ɗaukan marayu suna ɗaukan na kusa da na nesa. Masu kula da maraya sukan taimaki na kusa da na nesa. To haka haɗin Annabi yake. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shahara da shi akwai kula da marayu da taimakon mai ƙaramin ƙarfi. Kalla innaka la tahmilul kal wa taksibul ma'dum, wato menene ma, wa tuqiru dayf wa tu'inu ala nawa'ibil haqq ila akhirih, aw kuma aw kama qalat. A taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga siffarsa akwai ɗaukan masu rauni. To idan kai haka ka ɗauki wani hali na Annabi wanda zai baka damar maƙwabtaka da shi. Daga ciki wato ka yi wani aiki wanda ga wasu 'yan adam wanda babu wanda yake wa ɗan adam irin wannan aikin in ba annabawa ba. Misali, daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu al'umma wacce take bata san komai ba, ba ta da wanda zai kula da ita ta fuskar addini, Annabi zai dora ta akan addini, ya ji kanta, ya tsira da ita daga wuta, ya sa ta a rahamar Ubangiji ta hanyar karantarwa da ilmantarwa. To wanda ya ɗauki maraya shi ma haka ne. Da zai kyala maraya zai tambaɗe a titi, amma zai ɗauki nauyinsa ya tarbiyyantar da shi kamar da Annabi yake tarbiyyantar da al'umma. Ta ne Alhafiz ya ce zai cancanci Annabi ya bashi, ya mai albishir da maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Dan haka dukkan mutumin da ya ƙoƙari ya ɗauki nauyin maraya ko yake cire dukiyarsa yake taimakon marayu, ya sa a ransa kamar yana sayawa kansa aljanna ne, kamar yana nema kansa kusanci da Allah ne, kamar yana nema kansa tsari daga musibu ne ta inda baya zato.
Shi yasa ya tabbata a hadisi, wata mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da ita haka suke aljanna, ita ma ya tabbatar da makwabciyarsa ce. Annabi ya ba da labarin wannan mata, mace ce da ta ƙi yin aure bayan mijinta ya rasu, ba dan taya mijin kishi ba, ba dan tsoron maza ba, a'a, hikimarta shine ‘'ya'yanta kada su tozarta, inda ta sadaukar da rayuwarta ga ‘'ya'yanta, ta tsare mutuncinta daga alfasha, ta tsaya ta kula da su har suka girma, ita kuma bata yi aure ba. Annabi ya mata bishara da aljanna cewa makwabciyarsa ce. To kun ga a nan gurin wannan ya nuna cewa duk mutumin da zai ɗauki maraya, duk wanda zai ɗauki maraya ya sadaukar da rayuwarsa saboda maraya, ya haƙura da wani jin daɗinsa don ya kyautata wani maraya, to fa zai samu kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi shine yake da ɗabi'ar ya haƙura da jin daɗi ya je da al'umma daɗi. Galibi dukiyar da zaka iya ɗauka ka ba da, kai ma kana so ka kashe ka ji daɗi da ita ta wata fuskar, amma sai ka yaga ka ɗauka ka taimaki wani maraya. Ko kana so a gidanka nauyi kada ya maka yawa, amma tare da haka iya ɗauko wani nauyin ka ƙarawa kanka dan ka cire wata al'umma daga baƙin ciki da damuwa, to ba shakka ka cancanta ka yi sadaukarwa mai girma da ba ta da wani sakamako sai aljanna. Galibi mai irin wannan ɗabi'ar yana samun kusanci da Ubangiji ta inda baya zato. Sannan gashi ya ishe ka alkhairi bayan maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan yara za ka samu ladan uba, domin duk abin da iyaye suke musu kai ma ka musu, duk alkhairan da suka yi za a riƙa rubuta maka ladan hakan. A taƙaice na kawo waɗannan nusus ɗin dan in shajja'a ainihin yan uwa akan abin da ya shafi taimakon marayu da ɗaukar nauyinsu. Da haka muna jinjina ga shi ɗan uwa Malam Ibrahim wanda ya wannan kyautayi na ɗauko marayu ya kai gidansa. Sannan kuma wannan abu da muka muku na labarin wato kyautayin da Allah ya masa albarkacin kula da marayu, darasi ne ga duk wanda yake da wata buƙata ya dingi kyautata wa marayu, yana tawassuli da hakan da kyakkyawan niyya, insha Allah ta'ala zai ga biyan buƙata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfani da mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.